الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallaci Ibn Taymiyyah, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 24 ga watan Al-Muharram, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 7 2025 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu a cikin Suratun Nisa. Wannan ne zai zama majalisi na 24 a cikin wannan sura, shine kuma zama na 406 daga farkon Alkur'ani. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 20 wanda muna cikinta, faɗin Allah ta'ala: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum idahunna qintara. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا. وكيف تأخذونه وقد أفدى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah ta'ala ya ce: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a fata'khudhunahu buhtanan wa ithman mubina. Wannan muna magana akan ayar da ta gabata, wanda a cikinta Allah subhanahu wata'ala ya bayyana cewa yana halatta ga mutum ya amshi sadakin da ya bawa mace idan ta zo da alfasha bayyananniya, ta hanyar matsanta mata lamba da kuma sa ta cikin yanayi marar daɗi har ta gaji, ta biya shi abin da ya bata na sadaki idan ta zo da alfasha bayyananniya. To bayan Allah ya bayyana wannan, sai ya biyo baya da wannan hukuncin idan ya kasance sakin daga ɓangaren namiji ne ya bijiro, ba laifin, babu laifin matar a ciki, a namijin ne da yake so ya sake ta, baya son ci gaba da zama da ita ba tare da matar ta aikata wata alfasha ba. To a nan baya halatta mutum ya karɓi wani abu daga hannunta. Allah ta'ala ce: wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kun yi nufin, ai in ikhtartum, idan kun zabi, irada a nan ma'ananta almashi'a wal ikhtiyar, idan kun zabi istibdala zawjin, musanya wata mata, ai akhdhu zawjin makana zawjin, ku riki wata mata a gurin wata. Idan kun yi nufin ku saki wata mata ko mace ta farko, kuna nufin ku sake ta, sannan ku kawo wata a marmakinta, wata mata sabuwa da kuke so ku aura. Wanda a darasin da ya gabata muka ce ya nuna halaccin mutum ya auri mata ta biyu idan baya iya riƙe mata biyu, ya zama kuma wannan da yake tare da ita ba zai iya zama da ita ba saboda wasu dalilai masu ƙarfi, ba laifi ya sake ta ya auro wata, ya maye gurbinta da ita. To hukuncin da Allah ya anan shine wa ataitum ihdahunna qintara, alhali kun ba wa ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa. Anan ayar sai ta zama mubhama, sai dai a ka'ida suka ce ma dama al'amru fihi badal, matuƙar al'amari akwai badali a cikinsa, fa innal mubdala minhu huwa al-ula. To al-mubdal minhu shine na farko, ita ta farko din shine al-mubdal minhu.
Kenan sai zama ma'anansa wa ataitum ihdahunna wa hiya al-ula, alhali kun ba wa ɗaya daga cikin su, ma'ana matan ta farko, kun ba ta qintaran. Duk da yana halatta, yana inganta a ce mata ta biyu ce ma, mata ta biyu ce, ta yadda idan mutum ya auri mace ta biyu kuma sai ya ji baya kwaɗayin zama da ita, sai yake nufin ya sake ta, wanda duka babu laifi. Ayar amma ce ta iya ta farkon kana zaune lafiya sai ka auro ta biyu, to ta biyun ce kuma ka ji baka son iya ci gaba da zama da ita, shi ma wannan babu laifi, mutum zai iya sakinta. Amma dokar idan ka ba ta dukiya mai yawa, wa ataitum ihdahunna qintara, ataitum a nan an kawo shi tare da yawa din alhamza din madda, ya zo da ma'anar a'taitum. Idan ba a yi wa alhamzar madda ba aka ce ataitum, to ma'anansa da larabci ji'tum, aka ce ata ya zo, ata ya bayar, in an sa madda ya bayar. Idan kuma an cire madar aka ce ata shine ya zo, wanda tana yi wa maf'ul bihi guda biyu nasaba, wanda asalinsu ba mubtada da khabar ba ne. Fi'ilin ata yana yi wa maf'ul bihi guda biyu nasaba a larabci, wanda asalinsu ba mubtada da khabar ba ne. To a cikin wannan ayar maf'ul na farko shine ihdahunna, maf'ul na biyu shine qintara, wa ataitum ihdahunna qintara. Idan wani ya tambaya ce menene alamar da za mu iya gane wa'annan maf'ul bihi guda biyu din asalin su ba mubtada da khabar ba ne, ya za a yi mu gane? Saboda ce alamar shine idan yana inganta na biyun ya zama khabar din na farko, to asalin su mubtada da khabar ne. Idan ka cire su ka ajiye su gefe sai ka karanta su ka gani, shin na biyun zai iya zama khabar din kalman farko? Idan zai iya yiwa to ya zama mubtada da khabar, idan ba zai yiwu ba to ba mubtada da khabar ba ne. Kamar a nan muka ce maf'ul bihi na farko shine hunna, wa ataitum ihda hunna, hunna din shine mubtada na farko, abin nan maf'ul bihi na farko, qintaran shine maf'ul bihi na biyu. Idan ka ce hunna qintaran, kaga ba zai ba da ma'ana ba. Ko ka ce ihda hunna qintara, ba zai ba da ma'ana ba, domin qintaran ba zai zama khabar din ihdahunna ba. To kaga a nan sai ya zama ba mubtada da khabar ba ne ba. To haka fi'ilin a'ta yake, yaka yi wa maf'ul bihi guda biyu nasaba wanda asalin su ba mubtada da khabar ba ne. Anan za mu fahimci halaccin yawaita sadaki, sa sadaki da yawa a wajen aure, domin lafazin alqintar wasu malamai suka ce ma'anansa shine almisqal, ma'anansa misqalun min adh-dhahab, ma'anansa misqal, wato abin nan alf, ma'anansa alf misqal, alf misqalin min adh-dhahab, ma'ana dirham, abin nan dinari 1000 na zinari, dinari 1000, domin misqal ana nufin dinar. Kenan qintar shine dinari 1000, wanda dinari 20 suke isa zakka, dinari 20 yake isa zakka. A ce dinari 1000 suka ce to shine qintar. Wasu kuma suka ce a'a, mil'u jildi thawrin min adh-dhahab, dukiyar da za ta cika fatar sa na zinari, wato a cika fatar sa da zinari, wannan shine yake zama qintar. Wasu kuma suka faɗi wani abu wanda ba wannan ba. To kaga wannan kuma menene, dukiya ce mai yawa. Shi yasa wasu malamai suka ce ita ce dukiyar da take da matuƙar yawa, shine qintar. To a nan shin za mu iya cewa wannan ayar tana nuni zuwa ga halaccin wato karɓan sadaki da yawa, a ƙara sadaki zamo sadakin yayi yawa, ko kuma za mu ce a'a, an faɗe ta ne saboda mubalaga, ma'ana da a ce kun ba wa ɗayansu dukiya mai yawar da ta kai ƙinɗari, to duk da haka kada ku karɓi komai daga wajensu, ko ya zama wannan ake nufi. Ana nufin ayar tana nufin a karɓi dukiya mai yawa wadda ta kai ƙintari a matsayin sadaki, ko kuma a'a tana nufin mubalaga, ko da ko kun karɓi dukiyar da ta kai ƙintari, to kar ku karɓi komai daga hannunsu. Malamai suka ce amsar shine idan wata ruwaya da aka ruwaito daga Sayyidina Umar ta inganta, to wannan yana nuna cewa ya halatta karɓan sadaki mai yawa ko da ko zai kai ƙintari. Ruwayar kuma shine Sayyidina Umar radiyallahu anhu wata rana yayi wa mutane huɗuba, Sai yake cewa la yazidu ahadun ala sadaqi rasulillah. Daga yau na yi doka, duk wanda zai karɓi sadaki to kada sadakin sai ya karu akan sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda shine ukiya 12.5. Yace duk wanda koyi haka illa ja'altuhu fi baiti malin, ko kuma la yazidu ahadun ala sadaqi rasulillah illa ja'altuhu fi baiti malin, ba wanda zai ƙara wani abu akan sadakin manzon Allah face abin da ya ƙaru kin nan sai na ƙwace shi na sa shi baitul mali na musulmi, in ji Sayyidina Umar. Suka ce faqamat imra'atun faqalat ya amiral mu'minin, sai wata mata ta miƙe ta ce ya kai shugaban mu'minai, kaifa taqulu hadha, yaya zaka faɗi wannan? Wallahu yaqulu wa atitum ihdahunna qintara, alhali Allah yana gaya mana a Qur'ani wa atitum ihdahunna qintara, kuma kun ba wa ɗayar su dukiya mai yawa da ta kai qintari. Faqala Umar, sai Umar ya ce asabat imra'atun wa akhta Umar, ya ce mata ta dace da daidai, Umar kuma yayi kuskure. Qurtubi ya ambaci wannan asar a tafsirin sa juz'i na 5 shafi na 99, Ibn Kasir ma ya ambace shi a tafsirin sa juz'i na 2 shafi na 244, Ar-Razi a cikin tafsirin sa juz'i na 5 shafi na 120, Suyudi a tafsirin sa Ad-Durrul Mansur juz'i na 3 shafi na 65. Ibn Kasir ya kawo shi a cikin Jami'ul Masanid a Musnad na Umar a juz'i na 2 shafi na 573, sai ce fihi inqita'un. Ibn Kasir ya ce a cikin isnadin hadisin akwai inqita'i. Hadisin da aka ce akwai yana da inqita'u sanad, to yana da rauni. To shi yasa wasu malamai suke ganin ta'iwa hadisi ya inganta ta wasu hanyoyi, in an bibiya ta'iwa kuma ya zama bai inganta ba. To idan ruwayar ta inganta, abinda ake nufi da qintar ana nufin haƙiƙanin dukiya mai yawa. Kenan ana iya karɓan sadaki ya zamo ya wuce sadakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya zamo kuma dukiya ce mai tarin yawa, ko miliyan nawa aka sa a matsayin sadaki, matuƙar ya yarda ta yarda babu laifi. Abin da yake asali a shari'a shine yana halatta a ƙara sadaki ya wuce sadakin manzon Allah. Ba a yi ƙa'ida cewa in ya wuce laifi ba ne a shari'a, ana iya ƙarawa. Wannan shine asali a shari'a, babu laifi ko da ko zai kai ƙintari, domin aqdun ne baina mutaaqidaini, wato wata hulɗa ce da za a kulla tsakanin ɓangarori guda biyu. Haka wannan kuma yana kasancewa ta hanyar yarda. Duk wani aqd irin wannan to yana ginuwa ne an taradin, bisa yarjejeniya ta ɓangarorin guda biyu. Haka in ta yarda ya yarda, shikenan, ai ba dole aka yi masa ba. In an ce masa sadakinta miliyan 5, ya ce ya yarda, shikenan, wannan ganin damarsa ne. In ya ce bai yarda ba kuma sai ya haƙura. In suna iya ragewa su kuma su rage, in suka ce ba su yarda ba shikenan, shi ma su ma sai su haƙura. Sai dai abin da ake cewa abin da ya fi falala shine kar a tsawwala, kar a wuce gona da iri wajen karɓan sadaki. Wannan shi ya fi falala. A duk lokacin da sadakin mace ya yi sassauci, to auren kuma zai fi albarka, kuma ƙarshen auren zai fi kyau in dai an samu ƙarancin sadaki a cikin aure. Domin wannan ne zai sa soyayya ta dawwama a tsakankanin ma'auratan, zukatansu su ci gaba da ƙaunar juna, samu haɗuwar zukata tsakaninsu. Shi mijin ba zai ƙyamaci matar ba ta dalilin wasu nauye-nauye da aka ɗora masa masu yawa. Idan aka ɗora masa sadaki mai yawa, ya zama jarinsa duka ya tafi wajen biyan sadaki, kuma aka kawo ta ya gama yadda ya tsammanin ta, watakila ma ba ma haka ya same ta ba. To kaga wannan zai sa ya kyamace ta, ya riƙa jin haushinta, musamman in ya tuna sai da ya sai da gonarsa, sai da ya sai da kazansa, yana tuna irin wato sai ya riƙa kyamarta saboda wannan, saboda an uzura masa, an tsawwala masa. Wannan abu na farko kenan. Amma in aka karɓi sadaki kaɗan ba tare da an takura shi ba, wannan shine zai sa soyayya ta dawwama a tsakaninsu. Sannan kuma idan Allah ya kaddara auren nasu bai samu abin nan ba, Allah ba a samu taufiki tsakaninsu ba, ba su samu haɗuwar zukata ba a tsakaninsu, to wajen rabuwa an fi samun sauƙi idan ba a tsawwala sadaki ba. An fi samun sauƙi wajen rabuwa, tunda an yarda a rabu idan zaman bai yi daɗi ba, an yarda a rabu.
To idan sadakin da ya bayar kaɗan ne, kuma sai ya ga ba zai iya zama da ita ba, sakinta abu ne mai sauƙi. Mun gane? Amma idan ya sai ya kashe miliyan 10 kuma ya ga ba zai iya ci gaba da zama da ita ba, in ya sake ta ya yi asarar miliyan 10, ya yi asaranta. To kaga dole zai ci gaba da riƙe ta dan kare ya asarar miliyan 10, amma kuma zama na cutarwa. To haka ita ma idan ita ce ba ta son zama, idan ta karɓi sadaki kaɗan, kaga cikin sauƙi za ta mayar masa da me? Da sadakinsa. Amma ta karɓi miliyan 10 ta an yi sharholiya an kashe, yanzu kuma sai ta ga ba za ta iya zama da shi ba, to ina za ta samu miliyan 10? Kaga dole za ta ci gaba da zama cikin takura wannan, duk da ba ta so, saboda ba ta da kuɗin da za ta fanshi kanta. Amma idan aka sauƙaƙa, kaga duk wannan sai abu ya zo cikin sauƙi. Shi in zai sake ta cikin sauƙi zai sake ta ba tare da matsala. Ita ma in za ta yi hul'i cikin sauƙi za ta yi hul'i idan ta ga zaman ba za ta iya ba. Shi yasa ya zo a hadisin manzon Allah yana cewa a'zamun nikahi barakatan aisaruhu mu'na. Auren da yafi kowanne albarka shine wanda yafi sauƙin nauye-nauye. Wannan yafi kowanne albarka a cikin aure. Imam Ahmad ya fitar da hadisin da akwai rauni a isnadinsa, sai dai an samu wasu ruwayoyi da suka karfafe shi kamar Imam Tabarani a cikin Al-Awsat juz'i na 9 shafi na 173 ya kawo shi da lafazin akhaffun nisa'i sadaqan a'zamuhunna baraka. Matan da suka fi sassaucin sadaki to su suka fi girman albarka, su aka fi samun albarka da yawa. Ma'ana gwargwadon yadda sadakin mace ya sauƙi, gwargwadon kuma yadda aka fi samun albarka a cikin auren. A wajen Imamun Nasa'i shi ma a cikin As-Sunanul Kubra juz'i na 5 shafi na 402 ya kawo wannan hadisin. Haka Imamul Hakim a cikin Al-Mustadrak juz'i na 2 shafi na 194. Haka hadisin yana karfafuwa da wa'annan hadisan cewa auren da yafi saukin sadaki to kuma yafi albarka. Ko dan neman albarkar sai a sauƙaƙa. Wannan shine. Allah ta'ala ya ce to idan kuka ba su dukiya mai yawa a wajen aure kuma kuka tashi za ku musanya su da wasu mata, to fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi komai daga abin da kuka ba su. Wannan fa'un din rabita ce li jawabi sharti da aka ce fala. An kulla jawabu sharti din, inna ma rubita al jawab bil fa, jawabu sharti din an daure shi da fa'un da annahu talab, saboda talab ne aka ce fala ta'khuzu. La ɗin nan nahiya ce, dalilin da ya nuna cewa nahiya ce fi'ilin ya zo majzum, fala ta'khuzu an share masa nunun. To idan jawabu shart ya zo a matsayin jumla talabiyya, to wajibi ne a haɗa shi da fa'u. Wurin da Ibn Malik yake cewa ismiyatun talabiyatun wa bijamidin wa bima wa qad walan wa bitanfisi. Yake cewa idan jumla din ismiyya ce ko talabiyya ko jamid ne, fi'ili ne jamid, ko kuma ma ya zo a cikin jawabu shartin, ko qad ko lan ko harf ko bitanfis sinun ko saufa, to duka ana hada jawabu shart din da fa'u. To Allah ta'ala ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a. Yake abin nan din jumlan talabiyya ce, hani ne, fala ta'khudhu, sai aka hada shi da fa'u. To kada ku karɓi komai daga gare su. Fala ta'khudhu minhu ay mimma ataytumuhunna shay'a, fala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, kar ku karɓi komai daga abin da kuka ba su. Domin shay'a ɗin nan nakira ce fi siyaqin nahyi, fa hiya ta'ummul qalil wal kasir. Nakira ce da ta zo a siyaqi na hani, aka tana game kaɗan da mai yawa. Komai kar ku karɓa daga gare su. Allah subhanahu wataala ya hana a amshi wani abu daga abin da aka ba su na sadaki, komai kankantarsa, saboda tana da wannan sadakin da ka biya ta saboda halatta maka ita da aka yi. Kamar da zai zo a aya ta gaba, wa kaifa ta'khuzunahu wa qad afta ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum misaqan ghaliza. Dan haka ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa anna istihlal al-farji mujibun lil mahri kamila. Ya tabbata a hadisi yana cewa halattawa namiji mace, wannan yana wajabta mata wato cikakken sadakinta. Idan aka halatta wa namiji mace ta zama ya halatta ko kuma ya sadu da ita, wannan saduwar tana wajabta mata sadaki. Idan an ɗaura aure nikahi sahihi, wannan wato kuma aka yi duhuli da ita, to sadakin ya zama nata. To ko da ma nikah din batil ne ko fasid, an yi nikah batil, an yi aure cikin idda ba a sani ba, sai da ya sadu da ita sannan aka sani, ko tana da ciki ba a sani ba, cikin wani miji, sai bayan ya kwanta aure sannan aka gano tana da ciki, wannan sadakin ya zama nata saboda saduwar da ya da ita. Haka aure idan fasid ne, haka shi ma lalataccen aure wanda bai cika sharuɗansa ba, to shi ma dai in dai har ya sadu da ita, to sadakin da ya biya shi kenan ya zama nata. Kai ko fyaɗe namiji wa mace, kafin a yi masa hukunci, in saurayi ne a masa bulala, in mai aure ne a jefe shi, sai ya fara biyan sadaki tukuna. Sai an duba ita mata irin wannan nawa ne sadakinta ya kamata, sadaqul misl. Mutane su duba su ga mace irin wannan mai kyau da kaza da kaza irin wannan kamata ya sadakinta kaza, to sai ya biya wannan sadakin kafin a yi masa hukunci saboda saduwar da ya da ita. To barantana wanda aure aka yi sahihi, yanzu sakinta ne kake so za ka yi, kuma kai ne ka yi niyyar sakinta, to a nan min babu aula ya zama sadakin ta mallake shi, bai halatta ka karɓi komai daga gare ta ba. Shi yasa Allah ya ce ata'khuzunahu buhtanan wa ithman mubina, yanzu za ku karɓi sadakin da kuka ba su a matsayin kiran ƙarya da kuma zunubi mabayyani. Wannan istifham ne littawbih, Allah yana wabbaka musu wa'annan da suke yunkurin karɓe sadakin da suka ba wa matansu a lokacin da suka tashi sakin su. A ce yanzu za ku karɓi sadakin da kuka ba su a matsayin buhtan, ai kadhiba, a matsayin kiran ƙarya, domin abu ne da ba ku cancance shi ba, ba ku cancanci sadakin su ba. Tunda har ka kusance ta shikenan, wannan sadakin da zaka karɓa ba haƙƙinka ba ne, nata ne. Da ya ce kuma wa ithman mubina, wannan wato ma'anansa uqubatan aw ma'siyatan bayyina wadiha, za ku karɓe shi a matsayin uquba ko kuma a sabo wanda yake bayyananne a fili. Mubin a nan ma'anansa bayyin. Idan kuma ya kasance daga fi'ili ruba'i, fi'ilin abana, sai ya zama ma'anansa me? Sai ya zama abin nan, sai ya zama wato ya zama muta'addi kenan, don fi'ilin abana ar-ruba'i yana halatta ya kasance lazim kuma yana halatta ya zama muta'addi. In dai mun ɗauke shi daga abana, yana halatta ya zama lazim, yana halatta ya zama muta'addi. Saurari karatun da muka yi na durusul lugha a jiya ko shekaran jiya, a shekaran jiya akan wannan muka yi karatu. Faɗinsa da ya ce wato wa ithman mubina daga abana allazim ne ana, ai ithman bayyina, za ku karɓe shi, za ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki a matsayin kiran ƙarya da kuma zunubi bayyananne, ma'ana zunubi da yake a fili, amma ba haƙƙinka ba ne. Abin da ka bata na sadaki kuma ka kusance ta ya zama haƙƙinta. Karɓansa laifi ne wanda yake a fili, zalunci ne wanda yake a fili. Wasu kuma suna yin wannan, kaga mutum ya saki mace, ce je ki kawo mun abin da na kashe miki, maza tafi gidanku, shi ya kore ta, shi ya ce ta tafi ta bar masa gida, amma kuma ya ce kuma a kawo masa kuɗinsa, kuma ta je ta haɗo kuɗin ta kawo masa, kuma shi ya sake ta. Wannan ba daidai ba ne. In ita ce ta ce ba za ta zauna da kai ba, ba za ta yi zaman aure da kai ba, ta tafiya ta ba tare da wani laifi ba na abin a zo a gani. In kana zaluntar ta ne, kana cutar da ita ne, wannan sai a tursasa ka ma ka sake ta in ta kama. Amma ba wani abu dan abin da ba a rasa ba ne tsakanin miji da mata, ta ce ita ba za ta zauna ba, wannan dole sai ta biya ka, ta yi kul'i ko aihuwa 10 ta yi kuwa. Amma in dai kai ne ka sake ta, to ba maganan karɓar wani abu a hannunta, bai halatta ba. Wannan ya nuna haramcin karɓar wani abu a hannun mace komai kankantarsa. Saboda Allah ya ce fala ta'khudhu minhu shay'a, shay'an kuma na kira ce fi siyaqin nahyi, wanda muka ce ta ummul qalil wal kasir. Amma a kaddara da ita matar za ta yarda ta ba wa mijin wani abu daga sadakinta, ita ce ta ga dama ta ɗiba ta bashi, ya halatta ko bai halatta ba? Ya halatta saboda haƙƙinta ne. Amma da sharaɗi idan mukallafa ce rashida, idan ta kasance mukallafa ma'ana ta balaga, Idan ba yarinya ba, in karama ce wadda bata balaga ba, ba za ta yi wannan ba. Haka kuma idan ta zama shiryayya, tana da hankali. Dan Allah ya faɗa a suratul Baqara: fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah. Yace to idan ka auri mace ka sake ta kafin ta tare, an ɗaura aure, an yanka sadaki, sai ka sake ta kafin ta tare, to ta mallaki rabin sadaki. Sai Allah ya ce illa an ya'funa, sai fa idan sun yafe, aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatun nikah, ko kuma wanda yake riƙe da igiyar aure ya yafe. Ala sai idan kai ka ce ka yafe mata duka, ko kuma ita ta ce a'a, karɓi sadakinka duka, ni na yafe. Mun gane wannan kenan. Ashe mace tana iya yafewa, ba laifi. Idan ta ce ta bar maka, ko bayan ka biya sadaki ta ɗibi wani abu daga ciki ta baka ganin damarta, wannan babu laifi. To a cikin ayar akwai inkari mai tsanani akan duk wanda ya karɓi wani abu a hannun mace na sadaki bayan ya sake ta ba tare da yardarta ba. Allah ya ce atakhuzunahu buhtanan wa ithman mubina. Shin za ku karɓe shi a matsayin kiran ƙarya da kuma zunubi bayyananne? Wannan ba daidai ba ne, laifi ne wanda yake mai girma. Duk masu yin haka su tabbatar da cewa suna aikata babban laifi. Yasa Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu, sake karanta ta. Wa kaifa ta'khuzunahu.
وكيف تأخذونه وقد أفدى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم ميثاقا غليظا.
Allah ya ce wa kaifa ta'khuzunahu, ta yaya za ku karɓe shi? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Wa kaifa ta'khuzunahu, kaifa a nan istifhamun ne litta'ajjub wal inkar, tambaya ce ta ban mamaki, ta mamaki da kuma inkari. Ta yaya za ku karɓi sadakin da kuka ba su? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd. Jumla a nan fi mawdi'i nasbin ce ala al-hal, ay wal hal annahu qad afda ba'dukum ila ba'd, alhali sashin ku ya tike zuwa ga sashi. Afda ay intaha, intaha ba'dukum ila ba'd, sashin ku ya tike, ya kai wata makura wadda ba wanda isa ya kaita sai wanda aka ɗaura aure tsakanin shi, sai wanda aka ɗaura aure a tsakaninsu. Ma'ana ya isa, ya tike, intaha ba'dukum ila ba'din bima la yantahi ilaihi illa zawj. Sashin ku ya tike zuwa ga sashi, zuwa wato da irin tike wadda ba wanda yake kai wannan makurar sai wanda aka ɗaura aure tsakaninsu. Ina fatan ne kun gane. Shi da ma'ana afda, ka kai wani, ka ƙure, ka kai wata makurar da ba wanda zai kai ta sai miji. Ita ma ta kai wata makura zuwa gare ka ba wanda zai iya, ba wanda za ta iya kai wannan makuran a tare da kai. Ku shiga juna, ku sarƙafe da juna, sai wanda aka ɗaura aure tsakaninsu. To ta yaya bayan faruwar haka kuma za ka zo ka karɓi wani abu a hannunta? Ta yaya haka zai faru? Wannan yana nuna cewa yana daga cikin kamala ta balaga, idan mutum ya tashi yin magana game da wani abu mai muni, to ya bayyana shi da mafi munin sura don a kyamace shi. In dai har abu ne da ake so a kore mutane, ba yi amfani da wata sura mai muni don a kyamatarwa mutane shi. Maƙiya musulunci suna amfani da irin wannan abubuwa don su kyamatarwa mutane musulunci. Kuma duk abin da yake mummuna ne sai kaga an masa suna mai daɗi, irin mai jan hankali. Taba ce wannan guba mai wari, amma sai ka ji an mata suna mai daɗi, an ce Rosuma, ko ka ji an ce wani Benson, ko ka ji an ce wani, sai a suna mai jan hankali. Giya sai ka ji an ce wani wuski. Amma duk abin da yake abu ne mai amfani da ya shafi addini, sai ka ga an ɓata masa suna, ana kiransa da wani mummunan suna. To suna yi hakan ne don su kyamatar wa mutane abu mai kyau, su sa musu son abin da yake mara kyau. To musulunci idan ya tashi zai bayyana wani abu mara kyau, to yakan bayyana shi da sura da za su sa a kyamace shi. Yace fa kaifa ta'khuzunahu, ta yaya za ku karɓe shi, ta yaya za ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki? Wannan ana nuna munin faruwar haka. Wa qad afda ba'dukum ila ba'd wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Haka hankali lafiyayye yana hukunta ta hanyar wannan tikewar, ta hanyar kai makura irin wannan tsakanin ma'aurata, Kowanne zai koma da abin da aka yi yarjejeniya da shi, zai koma kowannen su yarji'u kullu min al-muta'aqidaini ila ma kana alai. Idan an samu irin wannan ƙurewar, to yanzu kowanne zai koma da abin da yake haƙƙinsa ne a cikin wannan ƙurewar da aka samu, a cikin wannan tiƙewar da aka samu. Kai a lokacin da ka tiƙe zuwa wannan matakin, to ka samu abin da kake buƙata, ita ma kuma ta samu abin da take da buƙata na sadakin da ka biya ta. Aka ta mallaki sadakin, kai kuma ka riga ka samu abin da kake buƙata na halatta maka ita da aka yi. Wal mar'atu tarji'u bi mahriha, mace za ta koma da sadakinta. Wa zawju qad ja'ahu iwaduhu, shi kuma mijin ya samu iwad ɗinsa na kuɗin da ya bayar, wa huwa istihlalu farjiha, wanda shine halatta masa ita da aka yi. Kowa ya samu biyan bukatarsa. To wannan sai ya zamo ishara ce zuwa ga rufin sutura da rufin asiri da ake da buƙata tsakanin ma'aurata. Domin shi wannan al'ifda ɗin, kai makura ɗin nan ko wannan tiƙewar, abu ne sananne cewa tiƙewa ce da ake yin ta cikin sirri. Tiƙewa ce da ake yin ta cikin sirri. Wani mataki ne da ake kai shi amma a cikin sirri. To shi yasa wanda zai kai irin wannan makurar tsakaninsa da iyalinsa kuma ya zo ya bayyana abin da ya faru tsakaninsa da iyalinsa, to zai kasance daga cikin mafi sharrin mutane, ko kuma zai kasance daga cikin mafiya sharrin matsayi a wajen Allah. A wata wayar ma aka ce kaman jaki ne ya haɗu da jaka akan hanya, wanda za su biya buƙatar su sannan su zo suna bayyanawa. Maza suna yin irin wannan. Mutum ya zo cikin abokanai yana faɗin mu'amalarsa da matarsa, ko ita matar cikin ƙawayenta ko abokananta ta zo tana faɗar mu'amalanta da mijinta, ko ta sifata shi a matsayin mai kuzari, ko ta bayyana shi a matsayin rago, ko wani abu irin wannan, ko ta bayyana shi a matsayin baya da lafiya, bai iya kaza ba, ko kaza ko kaza ko kaza. Wannan tona asirin laifi ne mai girma, saboda wata makura ce kika kai wadda ake yin ta a cikin sirrin da bai kamata a ce an zo an tona shi ba. Shi ba daidai ba ne irin wannan mu'amalar a riƙa bayyana ta, ana bayaninta a gaban abokanai, ba daidai ba ne. Allah ta'ala ya ce wa akhadna minkum misaqan ghaliza, kuma sun karɓi wani alkawari mai kauri daga gare ku. Nunun ɗin nan da ta zo a cikin lafazin wa akhadna, a ƙarshen ta babu alif, da haka nunun niswa ce, ba damirul mutakallim ba ce. Domin inda damirul mutakallim ne da ta za a yi wa akhadna minkum misaqan ghaliza, za a ƙara alif a gaba. Amma nan sai aka ce wa akhadna, babu alif. Kenan nunun din ta niswa ce, su matan su ne suka karɓi alkawari mai kauri daga gare ku. Faɗinsa da ya ce wa akhadna minkum misaqan ghaliza, nan akwai wani iskali da za a iya samu ta wata fuska, cewa abin da ya gabace shi, duk abin da aka ambata a bayan wannan jumla za ka samu ko dai mufradi ne ko dai musanna ne, ko mufradi ko musanna. To ya za a yi damirin kuma ya koma zuwa ga wato damiri na jam'i ya koma zuwa ga abin da ya gabata, alhali abin da ya gabata ko dai mufradi ko dai musanna, ko mufradi ko musanna. To kuma nan sai aka ce wa akhazna, aka kawo shi da jam'i. Wa akhazna minkum, shi aka kawo shi da jam'i, misaqan ghaliza. Malamai suka ce abin da ya gabata na mufradi da kuma abin da ya gabata na musanna, abin da ake nufi da shi jinsi ne. Duk kalmar da kaga ta zo abin da aka ambata na mufradi ko musanna a baya, ana nufin jinsi da shi. To idan ana nufin jinsi da abu, to yana inganta a mai da wannan jinsin jam'i, a ambaci wani damiri na jam'i da zai koma zuwa ga wannan jinsin ta hanyar lura da cewa jinsi ne, jinsi kuma jam'i ne. Kenan ko da an ka abin mufrad aka ce alkitab, ana nufin jinsi na littattafai, ana iya mayar masa da damiri na jam'i ta hanyar lura da cewa ai jinsi ne kuma jinsin jam'i ne. Haka babu laifi dan an samu wannan a nan.
Faɗin Allah ta'ala da ya ce misaqan ghaliza. Al-misaq shine al-ahad, shine alkawari. Al-ghaliz kuma shine al-mushaddad, ma'ana alkawari da aka ƙarfafa shi, ko kuma ka kira shi ash-shadid, alkawari mai kwari. Ai akhazna minkum misaqan ghalizan, sun karɓi wani alkawari mai kauri mai ƙarfi daga gare ku. Ta wace hanya? Ta hanyar ɗaura aure da aka taru akai, ɗaura aure da aka haɗu tsakanin wakilai da waliyai, waliyai da wakilai aka ɗaura, ga shaidu. Ɗaurin aure a duk lokacin da aka haɗu aka ɗaura aure, aka biya sadaki, aka ɗaura aure, to zai kasance ita ta mallaki wani abu daga gare ka wanda shine sadakin da zaka biya, kai kuma ka mallaki wani abu daga gare ta wanda shine halatta maka ita da za yi. A duk lokacin da aka ɗaura auren, wannan ɗaura auren yana wajabta mata sadaki. Kai kuma abin da zai wajaba shine iwar ɗin sadakin, shine a halatta maka ita. To kafin a kai ga wannan, ita ta mallaki sadaki, kai kuma ka mallake ta, ka mallaki wani sashi na jikinta wanda za ka biya buƙatar ka da shi, sai da aka zauna aka ƙulla wani alkawari mai ƙarfi wanda shine ake cewa aure, ɗaurin aure. Wannan alkawarin da aka ɗaura baya da wani tamka a cikin hulɗoɗi da ake ɗaurawa tsakanin ɓangarori guda biyu. Ana ɗaura nau'uka da dama na hulɗa, ko ana haɗa nau'uka da dama na hulɗa. Akwai hulɗa ta kasuwanci, akwai hulɗa ta kwadago, akwai hulɗa ta bashi, akwai hulɗoɗi da yawa da ake zaunawa a ƙulla. Amma ita wannan hulɗa ta aure wata hulɗa ce da ake ɗaura ta tare da wani alkawari mai ƙarfi wanda baya da tamka. Shi yasa suke cewa abin nan fa innaha ashaddu ma yakunu min al-uqud. Ɗaurin aure shine mafi ƙarfin abin da yake kasancewa na ƙulla wata hulɗa. Sannan wa aqtaru ma yakunu minha, kuma shine mafi haɗari ɗaura aure. Me yasa? Suka ce li'annahu yatarattabu alaihi ashiya kathira. Saboda idan aka zauna aka ƙulla wannan hulɗar, aka ce an ɗaura auren wane da wanci, to abubuwa da yawa suke rattabuwa akan wannan ɗaurin auren, kamar tabbatuwar haramci. Ɗaurin auren zai sa wata cikin mata ta haramta gare ka in an ɗaura auren, wanda shine iyayenta, mahaifiyarta za ta haramta, sai abubuwa na haramci zai shiga tsakaninku. Ita ma wasu daga cikin danginka za su haramta gare ta idan an ɗaura muku aure. Wanda kaga in kasuwanci ne, dan mun zo mun kulla kasuwanci, ka sayar min gida, na saya na biya, wanda ba zai janyo wani cikin dangin kai haramta gare ni ko in aure ta, ko kuma cikin dangina wata ta haramta, wannan ba zai faru. Amma ana ɗaura aure, aka ce an ɗaura, to cikin dangin ka sai wasu sun haramta gare ta, kai ma cikin naka dangin sai wasu sun haramta cikin nata, sai sun haramta gare ka. Sannan za a samu liƙuwar nasaba, za a danganta abin da ta haifa zuwa ga nasabarka, za a nasabta abin da ta haifa zuwa gare ka. Akwai wajabcin nafaka, shine ɗaukar ɗawainiya da ciyarwa da sauransu, da sauran hukunce-hukunce masu tarin yawa da za su rattabu akan wannan ɗaurin auren. Shi yasa shari'a ta yi taka tsantsan ƙwarai, aka samu ihtiyatin da ba a same shi a cikin wata hulɗa wadda ba ta aure ba. Aka ce dole in za a ɗaura aure sai an samu waliyi, an gane, sai an samu waliyi daga wajen mace. Ba a yadda mace ta zo ta bayar da kanta ba, ba a yadda ba. Tare da cewa idan dukiyarta ce za ta sayar, in dai har mai hankali ce kuma rashida ce, tana da izini, tana da gidanta tana son ta saida, ko tana da dukiyarta tana son ta saida, kuɗinta ne, dole sai ta nemo waliyi? Ba sai ta nemo waliyi ba. In dai har baliga ce mai hankali, to ya halatta ta yi tasarrufi da dukiyarta, tana iya sayar da abinta ba tare da ta nemi wani waliyi da zai zo, sai in ta ga dama. Amma in ɗaurin aure ne, in ta ɗaura da kanta ya ɗauru? Bai ɗauru ba. Amma in ta sayar da gidanta da kanta, ya Saidu ko bai Saidu ba? Ya Saidu. Kaga akwai bambanci kenan. Nan wani ihtiyati ne, saboda shi wannan sunansa aure, wani misaq ne ghaliz, Wani alkawari ne mai ƙarfi, dole sai an samu waliyi wanda zai zo a madadinta. Sannan kuma dole sai an samu shaidu. Saɓanin kasuwanci da za mu yi, wannan shaida mustahabbi ne, ba dole ba ne. Amma wajen ɗaurin aure yana daga cikin sharuɗan ingancin aure, dole sai an samu wanda za su zo su yi shaida, aƙalla a samu mutum biyu adalai da za su yi shaida. Amma idan kasuwanci ne za a zo a kulla tsakanin wani da wani, ba dole ba ne sai an sa shaidu. Sannan kuma dole sai an samu wasu mawane sun kuɓuta, sai auren ya kuɓuta daga wasu mawane. Akwai wasu mawane da sai an bi su a ga babu mani'i kaza da zai hana auren. Ba wanda take cikin ihramin aikin haji, ba wanda yake cikin ihramin aikin haji, ba wanda yake cikin idda, ita matar ba cikin idda take ba, babu kaza, babu kaza. Sai an kalli wannan duka, an tabbatar da duk wani mani'i da zai hana kulluwar hulɗar babu, sannan a zuwa ɗaura. Sauran al'uqud ba su da wannan. Wasu uqud da ana iya samun wani mani, amma kuma a zo a kulla cinikayyar kuma ya zama cinikin yayi, sai dai a ce an yi laifi. Amma aure in an samu mani'i aka kulla shi, to auren bai ba. Sannan idan zaka sai kaya, sai an nuna maka su ka gani, ko an sifata maka su da sifa wadda zaka iya gane ga yadda kayan yake. Amma ita mace in zaka aura sai ka gani? Tambaya nake yi, ba ita ba, sai ka ga abin da za a halatta maka. Za ka ce ta kuma gehe ta buɗe sai ka ga abin da yake abin gaɗanta. Baka san yaya abin yake ba, sai dai in ta zo. Amma ba inda aka ce sai ta buɗe ka gani. Haka za ka sayi shi cikin duhu. Amma in kaya ne za ka sayi, wannan sai an nuna ka gani, sai an nuno ma ka gani, ka zo ka gani, ya zama babu jahala. Sannan kuma a lokacin da auren zai warware, ko kuma lokacin da za a lalata auren, ba ya zama ɗaya da a lokacin da za a warware wani ciniki, ba ɗaya ba ne. Sauran cinikayya duk lokacin da aka riga ma ana iya warwarewa, amma shi aure in za a warware shi sai an dole akwai wasu ƙaidi, akwai wasu ƙuyud da shari'a ta ajiye, sai an kula da su. Idan za a lalata aure ko za a saki mace, ba a sakinta in tana cikin haila, ko in za a lalata auren in tana cikin al'ada a lokacin, to ba za a lalata shi ba, dole sai ta yi tsarki. Haka kuma ba za a lalata auren ba ko ya sake ta ko a lalata auren a cikin tsarkin da ya sadu da ita a ciki. Ba zai sake ta ba a tsarkin da ya sadu da ita, ba zai sake ta ba a tana jinin al'ada. Amma duk wata hulɗa da kuka kulla ta kwadago da wane ne da wane ne, duk lokacin da kaga dama kana iya fasahin abin. Amma shi aure akwai lokutan da in ka so ka lalata shi ma bai lalatuwa. Shi da in mace tana cikin idda, ko kuma a lokacin da tana cikin al'ada, ko kuma a lokacin da mutum ya sadu da mace ba ta yi jini ba, kuma a wannan tsarkin da ya sadu da ita ba zai sake ta ba. Sannan kuma idan aka lalata auren, aka saki matar, mutum ya saki matar, to akwai kuma wasu asar da suke rattabuwa akan wannan sakin, kamar idda da sauransu. Mai muke so mu ce a nan? Wato hulɗa ta auratayya ita ce hulɗa mafi ƙarfi daga cikin nau'ukan hulɗoɗi da ake ƙullawa tsakanin mutane. Shi yasa Allah ya kira shi mithaqan ghaliza. Allah ya ce wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, kuma suka riki alkawari mai kauri, mai kauri daga gare ku. A nan muna fahimtar cewa al'uqud Uhud, wato hulɗa da ake kullawa ta auratayya da sauransu, da yana daga cikin dangin Uhud, su ne alƙawurra. Shi ma alƙawari ne, alƙawari ne. Saboda Allah ya ce wa akhadna minkum misaqan ghaliza. Misaq shine alƙawari. Kuma ko shakka babu annal uqud Uhud, alƙawarra da ake kullawa na hulɗa tsakanin wani da wani, to alƙawari ne. Akan wannan sai ya zamo zai shiga ƙarƙashin dalilai da hujjoji da suke bayar da umarnin cika alƙawari.
To shi ma wannan uqudikin suna shiga ƙarƙashin wannan irin ayoyin da Allah yake cewa wa aufu bil ahdi, ko wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum, ku cika alƙawarin Allah idan kun kulla. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ku cika alƙawari saboda alƙawari ya kasance abin tambaya a kansa ne, za a yi tambaya akan wannan alƙawarin. To su ba irin waɗannan hulɗoɗin duka aure alƙawari ne, zai shiga ƙarƙashin cika wannan alƙawarin. Idan ka auri mace ka ɗauki alƙawarra, wannan ƙulla hulɗar ita ma alƙawarra ne, akwai alƙawarra akan ta, kai ma haka, kowa ya ƙoƙarin cika nashi. Alwafa bil uqud ya ummul wafa bi asli al aqd, da haka yana ƙunsar cika asalin shi ƙulla wannan hulɗar da aka yi ta aure, da kuma duk wani abu da aka raba zuwa gare shi na wani sharaɗi ko wata sifa. Domin ash-shurut allati tushtaratu fil uqud hiya min awsaf al uqud, duk wasu alƙawurra da aka sharɗanta a wajen ƙulla wata hulɗa, to wannan sharaɗin yana daga cikin sifofin wannan hulɗar da aka ƙulla, yana daga ciki. Fa idza wajaba al-wafa'u bil asl wajaba al-wafa'u bis sifa. Idan ya zama dole a cika asalin, to sifar ma sai an cika. Haka idan aka zo aure sai aka sa wasu sharuɗa wanda ba su saba ma shari'a ba, to ya zama dole ka yi me? Dan alƙawari ne ka cika wa'annan sharuɗan, ya zama dole ka cika wa'annan sharuɗan. Ta yi wa a zo aure iyayen yarinya su ce fa sai ta gama sai ta yi boko, sai ka bar ta ta gama karatunta da take yi, za a ɗaura maka aure amma da sharaɗi ka barta ta ci gaba da karatunta, ko kuma da sharaɗi za ka barta ta yi aikinta, ba za ka hana ta aiki ba. Aka yi wannan da wajewan ka ce ka yadda, to ba za a zo kuma ya aure ta zo gidanka ka ce ka tada wannan alƙawarin. Wannan sharaɗin da aka sa yana daga cikin dangin uqudkin, sifa ce tashi, da haka shi ma yana ciki. Yadda dole ka riƙe auren ka bayar da abubuwa da suke cikin auren, to haka kuma wannan sharaɗin da aka sa a wajen auren ka cika shi, shi ba dole ka cika wannan sharaɗin. Idan za ku yi kasuwanci da mutum, ce zan saida maka motar nan amma da sharaɗi ba zan baka ita yau ba sai bayan kwana 3, ka ce ka yarda, ka biya shi kuɗi, mota ta zama taka. To yanzu sai bayan kwana nawa za ka karɓi motar? Sai bayan kwana 3, saboda wannan sharaɗin da aka sa shi ma yana cikin alkawarin, dole a cika shi. Wannan sai ya ginu akan cewa anna fil aya dalala ala wujubil wafa bi shurut fil uqud, wajibi ne a cika duk wasu sharuɗa da aka samu a cikin wata dangantaka da aka kulla, sai dai kawai a togace sharaɗin da shari'a ta hana. Akwai sharuɗa da shari'a ta hana su, ana togace su. Idan shari'a ta hana wani sharaɗi, to haramun ne sharɗanta sharaɗin. In ma an sharɗanta shi, to haramun ne cika shi. Misali, mutumin da ya sayi bawa ya sanya sharaɗin wala'in bawan nashi ne, to manzo Allah ya hana wannan. Wannan sharaɗin batil ne, baya inganta. Manzo Allah ya lalata wannan sharaɗin. Manzo Allah ya lalata shi. Lokacin da Aisha ta sayi Barira, masu ita suka ce to da sharaɗi wala'in ta namu ne. Manzo Allah ya je ce me ya samu mutane da suke sharɗanta sharuɗa irin wannan wanda baya cikin littafin Allah? Duk wanda ya sanya irin wannan sharaɗin, to sharaɗi ne lalatacce, ko so 100 ko ya sharɗanta shi. Wala'i na wanda ya sayi bawa ne. Mun fahimta? To kaga irin wannan alƙawarin lalatacce ne, ko da an sharɗanta shi baya cika. Ko kuma ka auri mace ta sa maka wani sharaɗin da auren baya yiwuwa sai da shi. Misali, ta sa maka sharaɗin banda saduwa, za ka yadda? Misali wannan, ya ga ba za ka yadda ba da irin waɗannan sharuɗan. Haka kuma mutumin da ya sayar da baiwa, ka sayarwa mutum baiwa, amma sai ka sa sharaɗin za ka ci gaba da saduwa da ita har wata ɗaya kafin ka bashi baiwarsa. To shi ma wannan sharaɗin batil ne. Domin daga lokacin da ka sayar da ita ka ba da kuɗi aka karɓi kuɗin, abin nan aka baka kuɗi ka karɓa, to ta zama mallakar wanda ya saye ta.
Yanzu mallakar ta ya fita daga hannunka. To da haka yanzu saduwa da ita baya halatta gare ka. Mun gane? Idan mutum ya sayar da baiwa ya sa sharaɗin zai ci gaba da saduwa da ita wata har wata ɗaya kafin ya bawa mai baiwar baiwarsa, to yanzu zina yake yi. Me yake yi? Zina yake yi. A duk lokacin da ya sadu da ita zina yake yi da ita. To da haka wannan saboda ba mallakarsa ba ce. Amma da zai sa sharaɗin abin da ya halatta shine ta yi masa hidima na wata ɗaya kafin ya bawa mai ita ita, mai itan ya ce yara da wannan babu matsala. Ka sayar min ita, to ina buƙatar akwai wata hidima da za ta yi min a gida, wasu aikace-aikace na wata ɗaya kafin ta koma hannunka. Sai ya ce ya yarda, wannan babu matsala, dai ya halatta irin wannan. Ya halatta, amma saduwa da ita wannan baya halatta. Saduwa da ita baya halatta. Sannan muna fahimtar wato kaurin ɗauka wato ƙulluwar alkawari na aure. Wato alkawarin aure wata hulɗa ce mai ƙarfi, ko in ce mafi ƙarfi da shari'a ta shar'anta wadda ake ƙullawa tsakanin ɓangarori guda biyu. Da haka wani abu ne da yake wajaba a himmantu da shi ƙwarai wajen ƙulla shi. In aka ce maganan aure ne ya taso, to kana ɗauki abin da wasa, domin wata hulɗa ce mafi ƙarfi da za a ƙulla tsakanin ɓangarori guda biyu. Allah ya ce wa akhadna minkum mithaqan ghaliza, sun riƙe alƙawari mai ƙarfi daga gare ku wanda shine aure. Abin da yake nuni zuwa ga wannan faɗin Allah, ya ayyuhan nabiyyu idza talaqtumun nisaa fatalliquhunna li iddatihinna wa ahsul idda. Allah ta'ala ce ya kai wannan annabi, idan kuka saki mata to ku sake su li iddatihinna, wato ku sake su wato a lokacin da za su fara lissafin idda, ba ta jini kuma ta yi al'ada ta ƙare ba tare da mutum mijin ya sadu da ita a cikin wannan tsarkin ba. Sannan wa ahsul idda, sannan ku kididdige wannan iddar, ay adbituha bil hisab, ku lissafe iddar da lissafi. Allah ya ce wa ahsul idda, amma bai ce bil hisab ba, amma sai aka ce wa ahsu, saboda ya kasance a al'adar su idan suna son su kiyaye yawan adadin abu suna yin amfani da tsakuwa ne, alhasa. Idan mutum 10 suka zo ana son a kiyaye adadin su, to da tsakuwa ake lissafi. To sai a ce ahsahum adada, ma'ana ya lissafe su da tsakuwa. Ahsa, ya yi amfani da tsakuwa wajen ƙididdige adadin su. Idan mutane suka zo, in mutum nawa ne, tsakuwa ake ɗauka ana ajiyewa, da tsakuwa suke lissafi don su kiyaye dabutkin, kar ya zama ba a ki ba abin nan ba. Don su ba rubutu suke yi ba a wancan lokacin, balantana a rubuta 120 ko a rubuta, ba rubutu suke yi ba, su ba su rubutu, ummiyai ne. Zaka su dabut ɗinsu suna amfani da tsakuwa ne. Shi yasa wani mawaki daga cikinsu yake cewa walastu bil aksari minhum hasa wa innamal izzatu lil kafiri. Walastu bil aksari minhum hasa, ya ce to ai ni ban fi su yawan adadi. Alhasa yana nufin adadi. Ai ni ban kasance na fi su yawan adadi ba. Wa innamal izzatu, amma kadai ita izza lil kasiri, tana samuwa ne ga mafi yawan wanda yafi mafi ƙarfi, ga ƙarfi ga yawan adadi. Ita izza ba da yawan jama'a na yuyuyu ake samu, ana samun ta ne da yawa da kuma ƙarfi, ya zama mutanen suna da ƙarfi kuma suna da yawa. Ay anna al-hasal alladhi yu'rafu bihi adadu al-qabila idza kanat kasira fihi fa'ida. Tsakuwar da ake sanin yawan adadin kabila da ita, idan tsakuwar tana da yawa to a cikin hakan akwai fa'ida mai yawa. Idan kuna son ku gane yawan adadin kabilar ku, ku nawa ne, kun yi lissafin kabilan ku ko mutum 315,000. Dan a yanzu ne ya za ku yi? Kawai zuwa za a yi a jikin wani littafi a zana lambar 1 da 500, a sa lambar 5 ko da larabci ko da turanci, a sa 15 a gaba, shikenan. Amma su da ba su iya rubutu ba, tsakuwa za a yi ta ɗaukowa har guda 1,515, Tsakuwa wani na karuwa sai a karo tsakuwa guda a jefa, wani na karuwa sai a ɗauko tsakuwa guda a jefa. To shine yake cewa walastu bil aksar minhum hasa, ban fi su yawan alhasa, wato tara yawan tsakuwa da yake nuna yawan adadi ba. Wa innamal izzatu lil kasir, ay liman yaksuru ghayruhu wa yafuqu abinna wa yafuqu ghayruhu fil kasra. Izza tana tare da wanda yafi waninsa yawa. Kenan ita wannan aya mai daraja tana fa'idantar da mu wato ƙarfin ƙulle igiyar aure tsakanin ma'aurata. To wa igiyar aure ko dangantakar aure ko ƙulla dangantakar aure dangantaka ce mai matuƙar ƙarfi ko mai matuƙar muhimmanci. Yasa ba a son sakaci da ita, ba a son kuma ɗaukar abin da wasa, kamar da mu muka mai da aure wani abu na wasa a yanzu. Wajibi ne a sa kulawa ƙwarai a cikin duk wata hulɗa ta aure, kuma a kiyaye duk wasu ƙa'idodi, a kiyaye duk wasu sharuɗa da shari'a ta sa, a kiyaye duk wani abu da shari'a ta lazumta, domin kada a faɗa cikin wani ishkali tsakanin miji da matarsa, kar a faɗa cikin wani ishkali. Idan kuma aka faɗa cikin ishkalin, to abubuwan da za su biyo baya to abubuwa ne da ba za a ji daɗin su ba, matuƙar an saba wani abu da shari'a ta ce. Wajen auren an saba wani rukuni daga cikin rukunai, ko an saba wani sharaɗi daga cikin sharuɗa, ko an tauye wani haƙƙi daga cikin haƙƙoƙi, ita ta tauye haƙƙi ko shi ya tauye alƙawarin da ta ɗauka ko ya ɗauka bai cika ba, to matsalolin da za su biyo baya, wanda kuma matsalar ba a nan duniya kaɗai za ta ƙare ba, takan iya shafar mutum har a lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Allah ta'ala ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, idan kuka yi nufin musanya, wato idan har kun yi nufin musanya wata mata a gurin wata, wa atitum ihdahunna qintara, kuma kun ba wa ɗaya daga cikin su dukiya mai yawa, fala ta'khudhu minhu shay'a, to kar ku karɓi komai daga abin da kuka ba su. Ata'khuzunahu, yanzu za ku karɓi abin da kuka ba su, buhtanan, a matsayin kiran ƙarya, wa isman mubina, da kuma zunubi wanda yake bayyananne. Wa kaifa ta'khuzunahu, ta yaya ma za ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki? Wa qad afda ba'dukum ila ba'd, alhali sashin ku ya tike ya kai wata makura zuwa ga sashi. Wa akhadna minkum misaqan ghaliza, kuma sun riki wani alkawari mai ƙarfi daga gare ku. Bayan faruwar haka, to ta yaya za ku karɓi abin da kuka ba su na sadaki? Yin hakan kuskure ne, zalunci ne. Za mu zo mu je a aya ta gaba inda Allah ta'ala zai ambaci wasu nau'uka na mata da suka haramta mutum ya aure su a cikin matan da Allah subhanahu wataala ya halatta a aura. Akwai wasu nau'in mata da Allah ya ware wanda su kuma auren su haramun ne. Ayoyi na gaba daga aya da za mu tashi zuwa ayoyin da za su biyo baya duka za su yi magana akan wannan. Haka za mu tsaya daga nan a karatunmu na yau, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai. Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.